Akwai wani yaro, ba zan faɗi sunansa ba, amma za ku san shi inda zan faɗa. Yana cikin wata masifa na rabuwarsa da iyalansa da cin mutunci da wulaƙanci da uban yarinyar ya mishi. Yana cikin wannan satin da ya wuce na je gurinsa, sai ya ce, malam kaga ana cikin wannan kuma wani abu ya faru. Na ce me ya faru? Ya ce kaga mota ta can lafiya kalau, motar tana zaune. Sai ji kamar an ce masa ya tashi ya je wani guri. Ya tashi ya je ta da motar, ya sa mata giya zai juya a cikin wata plaza. Wallahi kawai ya lalumi burki ya rasa. Motar nan sanda ta je ta haɗu da fila, ta daki fila gaban gaba ɗaya, sanda ya kusa ya haɗe da inda gilas yake. Lagireto ya fashe, fitilu suka fashe, bamba ta fashe, baƙin mai na zuba a ƙasa. Wallahi ya ce haka da kansa ya zo ya faka motar da burkinta da komai, amma haka kawai ya je ya buga ta, ya je hiyar da kifila, haka ya dawo ya zo ya ajiye motar. Ya ce sai da ya zauna sai ya tuna fa shi tukunna ma ina ma zai je ne dama da ya tashi. Ya ma manta ma ina zai tashi zai je saboda tsabar jarabawa. A iya ƙaramin lissafi yanzu motar kafin ta dawo sai ta ci kusan 200,000 da wani abu. Haka kawai, kuma ana cikin watan jarabawa. Karanta kissar Ka'abu dan Malik, zaka gane cewa mumini bai gushewa a cikin jarabawa, kawai sai dai kai ta haƙuri. Idan ta can bata zo ba, ta can za ta zo ta. Kuma wallahi ka sani, idan Allah na jarraba ka, to alama ce da take nuna yana ƙaunar ka. Idan kuwa kaga Allah na ya barka, baka da wata matsala, baka da wata damuwa, ba abin da zaka ji ranka ya ɓaci, hankalinka ya tashi, ko wani ya ɓata ma rai, ko wani ya ma wata bakar magana, ko gidanka su rikita ma lissafi, ko matanka, ko ƴaƴanka, ko harkar kasuwarka, ko ofis ɗinka gurin aiki, ko yaranka, ko waɗanda kuke zaune da su a anguwa ko a masallaci, ba mai taɓo ka, ba mai takalo ka, kana zaune normal, wallahi tallahi kana cikin fitina, kana da kyau. So saboda haka a hasiban nasu an yi turaku an ya ƙulu amanna wa hum la yuftanuna. Allah ya ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim, mun jarabci, mun fitini waɗanda suka zo kafin su ma, balantana su na yanzu wanda da yawancin su ma ba akan hanya suke ba, wanda suke kan hanya ɗoɗar ma mun jarrabe su, balantana ku, in ji Allah. Allah ya ce muna yin haka ne fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Allah yana yin haka ne don ya gane masu gaskiya a cikin imaninsu, wanda da gaske suke yi. Wala ya'lamanna al-kadhibina, dan mu gane kuma wanda ƙarya suke yi. Haƙiƙanin gaskiya bakin su ne ke furta kalmar shahada, bakin su ne ke furta kalmar imani, amma zuciyarsu bata karɓa ba. Allah ya ce muna haka ne dan mu bambance. Baka gane jarabawa, baka gane masu imani na gaskiya sai jarabawa ta zo ta. Shi yasa ko harkokin nan na addini, wallahi in dai da gaske kake, kar wani ya dinga bata mare a cikin wannan harkar. Ka nufaci Allah da abin da kake yi. Jama'a kuna fahimtar magana? Dan haka kawai sai Allah ya turo wani shaidani dan ya jarraba ka. Allah